Hukuncin irin waɗannan masu mulkin su ɗauki kuɗi su baka, ko su ɗauki dukiya su baka, ko wani abu makamancin haka? Wannan mas'ala ana fama da ita a wannan zamanin a matsayin ɗaya daga cikin fitintunu na zamani. Shine mutane sun tabbatar da wani da ke kan mulki fasiki ne, ko azzalumi ne, ko mujrimi ne, ko yana sata dukiyar gwamnati, amma kuma sai ya ɗiba ya ba su su amsa, musamman daga ciki waɗanda ake kiransu malamai ko kuma malumma. Al-Imam al-Qurtubi ya ce qala Ibn Khuwayz Mandad, al-Imam Ibn Khuwayz Mandad ɗaya daga cikin malaman fiqh magabata ya ce wa amma akhdhu al-arzaq min al-a'immati adh-dhalama falidhalika thalathatu ahwali. Dangane da wani mai mulki azzalumi ko wani wanda yake fasiki ne yana mulki sai ya ɗibi dukiya ko kuɗi ya baka, malamai suka ce akwai halaye guda uku. Wato ba duk mai mulki ne azzalumi da zaran an ga dukiya a wurin shi kawai za a zargi cewa ta sata ce ko kuma ta fasikanci ce ba. Malam ya ce za a dubi ɗayan matakai guda uku. Matakin farko, in kana jami'u ma fi aidihim ma'khuzan ala mujibi shari'a faja'izun akhdhuhu. Idan aka tabbatar cewa abin da wannan mai mulki yake da shi baki ɗayan shi ya same shi ne ta hanyar da shari'a ta yarda, shikenan ya halatta ya kawo kyauta baka sai ka ansa. Ma'ana baka da wani dalili akan cewa wannan dukiyar sata ta yi, ko kuma kafin ya hau mulkin dama yana da wadata. Don haka yanzu hawa mulki ba shi ne ya azurta shi ba, ba shi ne ya mai da shi mai da shi ba, sai ya ɗiba ya baka. Malam ya ce a irin wannan hali in ya ɗiba ya baka ya halatta ka ansa, domin waqad akhadhat as-sahabatu wat-tabi'una min yadi al-hajjaj wa ghayrihi. An samu sahabbai da tabi'ai sukan karɓi kyauta daga hannun Hajjaj da kuma wasu masu mulki waɗanda yake muguntarsu ko murɗiyarsu ko zaluncinsu ya bayyana, amma kuma da aka waye gari sun tabbatar da cewa wannan dukiyar da ke hannun shi ba ta zalunci ba ce, wato a halin mulki ne yake da kama da karya, yake da rashin mutunci, amma dukiya an san dama shi ne dukiya ne. Don haka an samu sahabbai suna amsa irin wannan. Wa in kana mukhtalitan halalan wa zulman kama fi aidi al-umara al-yawm falwara'u tarkuhu. Sai Qurtubi ya ce amma in ya zama dukiyar da wane mai mulki yake da ita ya cuɗanya tsakanin dukiyar halal da kuma dukiya ta zalunci, sai ya ce kamar yadda dukiyar hannun masu sarauta a yau da masu mulki a yau take cuɗani ne tsakanin ta haram da ta halal, falwara'u tarkuhu, abin da yafi zaman lafiya shine ka bari kaka karɓa in ya baka. Wannan yau da Imam al-Qurtubi yake faɗi ba fa yau 20 ga watan Ramadan hijira 1433 ba, yana magana ne yau shekara 800 da ta gabata. Yake cewa a wannan lokaci duniyar ta rikice, masu mulkin dukiyarsu tana cuɗanye da halal da haram. To abin da yafi zaman lafiya shine ya ɗiba ya baka kakka ansa. Amma sai ya ce wa yajuzu lil muhtaji akhadhuhu, wanda ya samu kanshi a halin tsananin buƙata in suka ɗiba suka bashi wannan ya halatta ya karɓa. Domin me? In ka dubi dukiyar baka isa ka ce mata haramun bace gaba ɗaya, in ka dubi dukiyar ba za ka iya ce mata halal ce gaba ɗaya ba, kuma ka samu kanka a matsananciyar halin buƙata, sai ce to wannan ya halatta ka karɓa. Wa huwa kalissun fi yadihi malun Masruq wa malun jayyidun halalun qad wakkalahu fihi rajulun. Yace kamar barawo ne ko dan fashi da makami, ga dukiya wadda an tabbatar satar ta ike, sannan ga kuma wata dukiya yana juyawa wani a matsayin harkokin kasuwanci, sai ya ɗiba ya baka. Faja'a lissu ya tasaddaqu bihi ala insanin, sai wannan barawo ya zo da dukiya ya ɗauka zai ba da sadaka. Fa yajuzu an tu'khadha minhu sadaqa, ya halatta a karɓi wannan sadaka daga gare shi. Wa in kana qad yajuzu an yakuna lissu yatasaddaqu bi ba'd ma saraq, ko da yake fa zai yiwu kuma ita wannan sadakar barawon nan da dukiyar sata ce yake yi, amma dai kai baka sani ba. Almuhimmu abin da ka sani yana da dukiyar sata, yana da kuma dukiya wadda ike wa wani kasuwanci ta halal, da ya ɗiba ya baka ma ne ya ce zaka iya karɓe, ko da ike ta yiwu ba daga ɓangaren ta halal ta kasuwanci ba ce, daga ɓangaren ta sata ce. Sai ya ce idza lam yakun shay'un ma'rufun yunhab, matuƙar abin da ya ɗauka ya baka ba abu ne wanda yake an san cewa sanannen abu ne wanda aka kwato ko aka yi fashi da makamin shi ko aka murɗa wani aka kwata ba. Amma kenan yau in ya kawo mota ya baka, kasancewa wannan motar tabbas tana daga cikin motocin da ya fashi da makami, ko babur ko wani fili ko makamancin haka, wannan kaga sanannen abu ne. Sai ce wa kazalika law ba'a aw ishtara kana al-aqd sahihan laziman. Da barawo zai je shagon ka sai da kana sai da shaddoji ko abinci ko kana sai da mota, sai ya kawo kuɗi ya baka bayan kun yi ciniki. Shin wannan ciniki ɓatacce ne ko kuwa? Malam ya ce ciniki yayi. Wa in kana alwara'u at-tanazzuhu anhu, ko da yake abin da yafi zaman lafiya idan ka san mutum barawo ne ko mara gaskiya ne ya zo siyayya wurinka, to ka kauce mishi, ka tsaftace kasuwancinka daga kasuwanci da irin shi. Yace wa zalika, abin da yasa wannan rikita rikita game da fatawa ta dukiya take, annal amwala la tuharramu bi a'yaniha, asalin ita dukiya ba ita da kanta ake haramtawa ba, wa inna ma tuharramu li jihatiha, yadda aka samo ta shine ke haramta ta. Misali, wata ran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya shigo cikin gida, mata suka kawo mishi abinci, sai ya ga babu nama a abinci. A hali ya wuce kuma ga wata tukunya can cike da nama ana dahuwan nama. Sai ni ke ce, mutan gida, me yasa kuke min haka? Aka ce lafiya. Yace a ku kawo min abinci ba nama bayan ga tukunya guda na ga ana dahuwan nama a gida. Sallallahu alaihi wa sallam. Sai Aisha ta ce a wannan nama Barira aka ba sadaka, don haka ta karɓa. Kai kuma baka cin sadaka, ita ko tana cin sadaka tunda baiwa ce. Sai ce a ita gare ta sadaka ce, amma ni kuma ta bani kyauta. Yawwa, ka gani ko? Kaga amma sadaka ga Annabi mece ce? Haramun ce. Amma idan kai aka ba sadaka sai ka ɗiba kai kuma ka bashi kyauta fa, to ya halatta ya ci. Kaga dubi yadda take, ta taho, in ta taho kai tsaye haramun ce, amma in ta zigza ta canza layi fa, sai kuma ta taho ta zama halal. Amma ita ɗin ce dai. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Da a ce karuwa za ta je ce karuwanci, sai ta zo ta baka kuɗi, haramun ne ka karɓa. To amma sai ta je ta karuwanci, Allah ya kyauta, sai ta zo kana sai da atamfofi sai ta siya a shagonka. Wannan dukiyar kai gare ka ba haramun bace, sai dai malam yake cewa ne kai taka tsantsan da irin wannan kasuwancin, amma ba za a ce ka ci dukiyar haramun ba. Na'am, Allah ya kiyaye. Da a ce babanka yana sai da giya, Allah ya kyauta, sai ya kwanta ya mutu, wannan kuɗin in aka ɗiba za ka karɓa, za a baka, gado ne, shi gado halal ne. Don haka shi wannan dattijo gare shi dukiyar haramun ce, kai kuma in ta dawo gare ka fa ta zama halal. Wannan ne muku sharhin maganar da yake cewa ne wa zalika anna al-amwala la tuharramu bi a'yaniha, ita dukiya ba a haramta ta da ita kanta, wa inna ma tuharramu li jihatiha, daga inda ta taho daga nan ne yake mai da ita haramun. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Yanzu misali, Bani Isra'ila kitse haramun ne gare su, amma kuma kitse ba haramun ba ne mu gare mu. To kaga a cikin addinin annabawa ne, addinin Annabi Musa ne ya zo da cewa kitse haramun ne ga Bani Isra'ila, amma mu kuma fa halal ne gare mu. Kaga duk addinin Allah ne. Saboda haka ku kiyaye wannan, na daga cikin abubuwa waɗanda lallai suna da rikita-rikita musamman a waɗannan zamanin. To ka dai jin mas'ala ta biyu. To gaba ta uku ta mas'ala sai ya ce wa in kana ma fi aidihim zulman suraha, idan ya zama dukiyar da ke hannun sarakuna da masu mulki dukiya ce wadda an san zalunci ne karara. Misali a ce wasu filaye ne na marayu ya danne, sai ya zo yana rabawa sai ya ɗauka ya baka. Kaga wannan ka san zalunci ne karara. Ka san cewa wasu ainihin gidaje ne na wasu mutane kawai ya je ya ƙwace, ko kuma wata dukiya ce wadda kana da yaƙini ne amfani da ƙarfin mulki ne ya mallaka. To fala yajuzu an yu'khadha min aydihim, a nan bai halatta a karɓi wannan irin dukiya daga hannunsu ba.
ولو كان ما في أيديهم من المال مغصوبا غير أنه لا يعرف له صاحب ولا مطالب، فهو كما لو وجد في أيدي اللصوص وقطاع الطريق، ويجعل في بيت المال وينتظر طالبه بقدر الاجتهاد. Kaji wata mas'ala. Malam ya ce da mutum zai yi mulki sai ya tara dukiya, amma aka yi iyakar bincike an tabbatar da ita dukiyar ta sata ce, amma an kasa gane daga ina ya sace ta, daga wace ma'aikata, ta wace hanya ya samu dukiyar ta rashin gaskiya. Bari in ɗan yi muku misali ƙwaya ɗaya wanda zai iya zuwar mana a yanzu. Akwai wata hanya wadda manya-manyan mutane da ke riƙe da manyan ofisoshi suke samun kuɗi. Ita hanyar haramun ce. Ita ce sai a fitar da kuɗin albashi ko kuma fensho ko wani gratuity na wasu ma'aikata, sai ya kwashe kuɗin sai ya tura su zuwa ga stock exchange, wato kamar harkar kasuwanci ta juya kuɗi da sauran abubuwa na canji. Sai kuɗin su yi wata 5, misali miliyan 50 ne, a cikin wata 5 sai su zama miliyan 80. Sannan sai a fito da kuɗin, sai a zo sai a rarraba wa mutane, ba a rage wa kowa ko kwabo ba. Sai dai abin da aka yi shine an jinkirta, ba a bashi akan lokaci ba. Sakamakon wannan jinkiri ne ya je kasuwanci da kuɗin sai ya ci riba. Waɗannan kuɗin haramun ne ya ci su. Waɗannan kuɗin na waɗannan masu albashin ne. An fahimta jama'a? To yanzu kamar wannan dukiyar idan aka zo aka matse shi, sai aka duba duk wata ma'aikata da ake ƙarƙashin shi, aka ce a yi kwalta, a yi asibiti, a yi kaza, duk yayi, bai ci kuɗi ko kwabo daga cikin kuɗin budget ba. Kun ga kenan an rasa ina ya samu waɗannan kuɗin. Aka yi aka yi ki disclosing, yake fallasa sirrin ya ya samu kuɗin. Irin wannan dukiyar sai malam yake cewa idan aka ce an samu irinta kuma ta kasance ba a san wanda yake da ita ba, kuma babu wani wanda yake kukan cewa tashi ce, sai ce to misalin irin wannan dukiyar, kuji, kamar dukiya ce aka kama 'yan fashi da makami, sai aka same su suna da dukiya masu ɗimbin yawa. Aka yi cigiya, duk wani wanda ya san an taɓa mishi fashi ya zo, ya zo aka tabbatar da cewa ba suke da waɗannan motoci ba, ba suke da waɗannan gidaje ba. Ya za a yi da wannan dukiya ta 'yan fashi? Ya za a yi da wannan dukiya da wannan ma'aikacin gwamnati ya sata ba a gano inda ya sace ta ba? Sai ce wa yuj'alu fi baitul mal, sai a sata a cikin dukiyar gwamnati, a cikin baitul mali. Wa yuntazaru talibuhu bi qadri al-ijtihad, a saurari ko wani zai zo yana nema ko yana kukan su aka yi wa kaza, da gwargwadon yadda za a yi ƙoƙarin bincike. Fa idza lam yu'raf, idan ba a gano inda ya sato waɗannan kuɗi ko kuma na suwaye ya murɗe ba, sarafahu al-imamu fi masalihil muslimina, sai shugaban musulmi ko gwamna ne ko ciyaman ne ko shugaban ƙasa ne, sai ya ainihin sarrafa wannan gaba da abin da zai amfanar da musulmi, ko a yi musu asibitoci, ko a yi musu makarantu, ko a yi musu wani odoji, a rarraba wa musulmi na wani yanki a ce gashi nan an raba musu. Jama'a mun fahimta? To wata mas'ala da take faruwa wadda ta daidai da salon magana Bahaushe a Najeriya, irin wannan ɗin fa tana faruwa keke da keke, amma kuma abin sai ya zama ja ya faɗo ja ya ɗauka. An fahimta jama'a? Yanzu in ka tambaya ina dukiyar da aka ce an kwata daga zurriyar Abacha, daga kaza, daga kaza, ina dukiyar da aka je Switzerland aka yi kaza, ina gidaje da aka je aka siyar, ina kaza, ina kaza, ina kaza, babu bayani a kansu. Har filaye, har gidaje da ya mallaka da shi da zuriyarsa a Abuja an kwakwace wasu, amma in ka ce ina suke, shikenan sai ka rasa kuma ina suke. To saboda haka kun ji jama'a, to.